Abu na ƙarshe da yi magana akai shine yanayin da muka samu kai a wannan gari, wanda bai kamata a ce a yi shiru a kansa ba. Duk da waɗanda ake musu maganar suna ganin kamar ƙiyayya ce, kuma an yi maganar tukuici yakan biyo baya na abin da suka saba, wannan ba wani sabon abu ba ne ba. Yanzu a ce gari irin na Kano, garin musulunci, garin mutunci, garin tarbiyya, garin da ba wai a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya mu ne alƙiblar koyon tarbiyya da koyon addini. Amma a ce wai mata iyaye suna fitowa suna yawo a gari wai da sunan zanga-zanga. Mata iyaye. Jiya wani babban mutum ya turo min irin abin da mutanen Filato suke, arnan Filato. Wasu mata wallahi tsirara haihuwar uwarsu. Kuma mun ji wasu daga cikin 'yan siyasa daman sun faɗi cewa a Kano ma za a irin wannan zanga-zanga, wasu ma za su fito haihuwar uwarsu. A gari irin na Kano? To ku iyaye mata masu girma, masu hankali, masu daraja, ku sani Allah ya girmama ku, ya mutunta ku. Wannan abin da kuke yi ajewa 'ya'yanku mummunan tarihi kuke yi. Zamani ne na social media. Kila wasu ku sun haihu, 'ya'yansu ma suna gidan aure. Kila wasu nan gaba za su aurar. Yanzu dan Allah wata rana mijin yakki ya samu saɓani da ita, ya fito ya nuna mata hotonki kina zanga-zanga? Ki ce me? Kin cuce ta. ‘Ya'yanku maza da kuka haifa za su iya zama komai a rayuwa. Su ma wasunsu za su iya zama gwamnonin nan, wasunsu za su iya zama limamai, wasunsu za su iya zama kaza. Yanzu wata rana a nuna wa ɗanki a ce ga uwarka. Kun sauka ga da tarbiyyar addininku, tarbiyyar al'adarku, mutuntaka, girma, kuma har ku rinka tutiya cewa ana watsa muku tiya gas. To me ya fito da ku? Me ya fito da ku? In kun mutunta kanku, kun girmama kanku, wallahi babu wani ɗan sanda da ya isa ya kalle ku ya wulaƙanta ku, ballantana har ya ce zai watsa muku tiya gas. Amma kun zubar da kimar da Allah ya muku, kun zubar da mutuncin da Allah ya baku na matsayin iyaye, na matsayin al'umma, na matsayin tushen tarbiyya, wai da sunan yanci da kaza da kaza. Haba, a matsayinku na musulmi, yanzu duk abin da musulunci ya baku na mutunci da girmamawa da tarbiyya bai ishe ku yanci ba? Ubangiji ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ku yi zaman ku a gidajen ku, kar ku yi fita irin ta jahilan farko. Amma yanzu wannan fitar da kuke yi fita ce irin ta jahilan farko, irin ta ce arna a Amerika suke yi, irin ta ce arnan Filato muke ganin suna yi har da tuba kaya. Kuma a ce ke ma kina amsa sunan Fatima ko Aisha ko Sauda ko Zainab, amma kuma kina wannan a garin Kano a matsayinki na musulma? Ana ruɗar ku da cewa ai demokaradiyya ake, ai a demokaradiyya akwai zanga-zanga. To amma ku musulmai ne. Duk abin da musulmi zai na farko kai ya manta shi waye, shi musulmi ne. In kowane shashasha yayi shashanci, to kai ka sani kai addinin ka akwai natsuwa, kai kana kallon lahira, kai ka san akwai Allah, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne madubinka, abin hangen nesanka, abin koyinka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Za mu faɗa ko za ta yi muku zafi. Gwamna da wanda ake tsammanin zai ci da wanda yake kai duk suna da mata, duk suna da ƙanne mata, duk suna da yayye mata, kuma wallahi sun fi ku son su, kuma wallahi in suka samu kujerar sai ta fi musu amfani ba ku ba. Ina matansu? Matar gwamnan ta fito ta yi zanga-zangan mana, ba kujerar mijinta ba ce? ‘Ya'yan gwamnan bai da ‘ya'ya mata? Su fito su yi zanga-zanga, ba kujerar ubansu ba ce? Ku ne ba ku san ciwon kanku ba? Ku ne ba ku san ‘ya'yanku ba? Ku ne ba ku da maza? Ko mazanku ba sa kishin ku? Ku ne ba ku da tunanin ku kare martabar iyayen da suka haife ku? Duk hujjar da ta sa matar gwamna ta ƙi ta fito ta yi zanga-zanga, ku ya fi kamata ku riƙe wannan hujjar. Ita matar babba ce, ku matan ƙanana kenan. Ita tana da mutunci, ku ba ku da mutunci kenan. Ita ba ta so ta jawo ‘ya'yanta abin kunya, ku kuna so ku jawo naku kenan.
Ku ba kwa tsoron ku yi rashin mutunci, ita tana tsoro kenan. Ita tana tsoron tear gas, ku ba kwa tsoro kenan. Ita tana jin nauyin ta fito ta gogayya da maza ko da akan kujerar mijinta, ku ba kwa tsoro, kuma ba mijinku ne akan kujerar ba. Kaga ya kamata ku yi wa kanku da kanku karatun tanasu. Mun san maganar ba za ta yi muku daɗi ba, amma ba mu faɗa don ta yi muku daɗi ba. Amma muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya cece mu da mu da ku da wannan nasihar. Na farko, mu Allah ya gani mun sauke nauyi. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Cin amana ne mu ƙi gaya muku. Mun san akwai ranar da sai Allah ya tambaye mu. Za ku iya kafa hujja a gaban Allah, ai ba malamin da ya ce mana a'a to.